A kai ga wani yanayi na haka mai kawa da na girgizar ƙasa sai wakana yake ta yi a cikin waɗansu jam'iyyun siyasa na wannan ƙasa. Jaridar La Roue de l'Histoire ta ce yanayin canjin sheƙa ne na waɗansu manyan ƙusoshin jam'iyyun siyasa ga can sai turnuƙewa yake ta yi. Jaridar ta ce a cikin waɗannan 'yan kwanukan labarin da ya ɗaukar yawancin hankulan al'ummar wannan ƙasar shine a makon da ya gabata babbar ƙusa ta jam'iyyar siyasa MPN Kiishin ƙasa, cewa da uwar gidan Sabo Hajiya Baraka, da tawagarta ta tattare nata ya nata daga cikin jam'iyyar MPN Kiishin ƙasa ta Ibrahim Yakuba ta koma a cikin jam'iyyar CPR Inganci ta Makutar Kasum. Kai, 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 kaya ne aka yi haka kai? Jarida ta ce, yau ai ana nan kuma sai gashi gaba ɗaya babban reshen buran jam'iyyar na wannan jam'iyya MPN Kiishin ƙasa Zandar shi ma ya fitar da sanarwa ta yin marhabus daga cikin wannan jam'iyya. Reshen jam'iyyar MPN Kiishin ƙasa na Zandar ya fice daga cikin wannan jam'iyya ya danna a cikin jam'iyyar CPR Inganci ta Makutar Kasim. A ta ce gaba ɗaya mambobin buro na jam'iyyar MPN Kiishin ƙasa Zandar sun saka hannu akan wata takarda cewa sun yi marhabus daga cikin wannan jam'iyya ta MPN Kiishin ƙasa, sun kutsa a cikin jam'iyyar CPR Inganci. Ta ce ba nan kaɗai ba, ana nan kuma sai ga wata ɓaɓɓarkiyar siyasa ta ritsa da jam'iyyar ADN Fasa'a, inda gaba ɗaya buro na jihar guda ɗauke da zaɓaɓɓun mashawarta kwansaye har guda shidda na jam'iyyar suka kware wa jam'iyyar ta ADN Fasa'a baya, suka ce sun koma a cikin jam'iyyar PNDS Tarayya. Jaridar Lokanar da Shine ta ce jam'iyyar MPN Kiishin ƙasa ta rasa garin Tsatsunburin, inda ta ce mataimakiya ta huɗu ta shugaban jam'iyyar kana kuma shugaba ta mata na jam'iyyar MPN Kiishin ƙasa, cewa da Madam Sabo Hajiya Baraka, ta juya wa MPN Kiishin ƙasa baya. Jaridar ta ce jam'iyyar MPN Kiishin ƙasa ta waye asara, babbar asara ta babbar kusar jam'iyyar, cewa da Hajiya Baraka mai tarin magoya baya maza da mata a cikin garin Tsatsunburin. Ya nema aka yi ne kai har shugaban jam'iyyar ta MPN Kiishin ƙasa Ibrahim Yakuba ya yi sake uwar gidan Sabo Hajiya Baraka ta kubce mishi? Labari malam kawai kamar daga sama fa sai labarin matakin ya yi kwance kwance kwancin kwana ya haɗo wa jam'iyyar ta MPN Kiishin ƙasa. Ta ce daman ƙasa ita Hajiya Baraka fa ita ce babbar kusa wadda ta ƙara ƙarfafa kahuwar jam'iyyar MPN Kiishin ƙasa a Zandar, musamman a Tsatsunburin. A ta ce malam da goyon bayan Hajiya Baraka ne jam'iyyar ta MPN Kiishin ƙasa ta samu ƙarfin gindin zama a Zandar. Yau ta ce gashi Hajiya Baraka da nata magoya bayan sun tattare nasu ya nasu, sun fice daga cikin wannan jam'iyya, sun danna a cikin jam'iyyar Makutar Kasim, cewa da CPR Inganci. Jarida ta ce malam kasa ita Hajiya Barakawa ba ta wasa da jagoranci, ƙoƙari gare ta in dai ga abin da ya shafi harkar siyasa ce ta neman tarin magoya ba, ƙoƙari gare ta. Ta ce kasan ko a lokacin zaɓuɓɓukan da suka gabata Hajiya Baraka ta yi nata ƙoƙari, gwagwarmaya ta yi ba ƙaramar gwagwarmaya ba a lokacin zaɓen a Tsatsunburin. Malam babu wani ɗan siyasa namiji wanda ya ɗaga hannu ita ce ta yi musu mugun kayi da samun ƙarfin magoya ba a Tsatsunburin. Ƙwarai ko kada maza ta yi 'yan siyasa wanda ya gabata. Jaridar L'Indépendant Police ta ce yau dalilan da suka sa ita Hajiya Baraka ta bar wannan jam'iyyar ta MPN Kiishin ƙasa ta koma a CPR, tunanin da ta yi ta gano da cewa jam'iyyar CPR Inganci jam'iyya cewa da ta sa muhimman bururruka a gabanta na aikin gina ƙasar Nijar, gashi kuma a cikin jam'iyyar akwai haɗin kai, cuɗayya tsakanin 'yan jam'iyya mazansu da mata, an mai da hankali ga abin da ya shafi kahuwar matakan yi wa wannan ƙasa aiki. Wannan ne yasa ta ce to ita ma a wannan karo ta ce to babu tantama a nan kai, ta zaɓi cewa ta ba da haɗin kanta da goyon bayanta a cikin tahiyar wannan jam'iyya ta CPR Inganci domin a yi aikin gina ƙasa tare guri ɗaya. Ƙwarai kau, a cewar jaridar. Yayin da a nan haka 'yan kamun kihi masanta 'yan Nijar ne aka koro daga cikin wani ƙauye iyakar ƙasar Nijar da Benin. Jaridar Le Hérisson ta ce jama'a 'yan Nijar da dama ne aka tilastawa baro dukiyoyinsu da albarkatun noma waɗanda ba su girbe ba a cikin gonakansu, wato bayan abkuwar al'amuran hare-haren 'yan ta'adda a kan sojawan ƙasar Benin waɗanda ke tsaro a cikin wannan yanki. Jarida ta ce tsahi da yara ƙanana, mata da maza da dama ne aka tilastawa baro wannan ƙauyen wanda sun kwashe tsawon shekaru fiye da 30 suna rayuwa a wurin. Jaridar ta aza ayoyin tambaya kamar haka.
Na farko ta ce, to su waɗannan 'yan ta'adda da ake magana a kansu, ko an ga wata alamar tutar ƙasar Nijar ga jikinsu, ko dai su waɗannan 'yan kamun kihin an same su da wani laihi ne na ta'addanci? Shin idan shi wannan ƙauyen 'yan asalin ƙasar Benin ne a cikin shi, shin anya ko su ma za a korasa daga wannan gurin? Ba amsa. Malam, kaga wannan al'amarin, kaga harkar nan ta taɓarɓarewar al'amuran tsaro wadda ake fama da ita a cikin waɗannan lokutan, ba za ta hoyewa ba a ci nasarar wannan yaƙi da 'yan ta'adda idan har al'ummar ƙasa ba ta ba da haɗin kanta ba ga sojoji mayaƙa waɗanda ke fagen daga. Jaridar Niger Inter Hebdo ta ce a sai an samu haɗin kai, sai al'umma ta haɗa kanta, babu ɓangaren adawa ko ɓangaren mulki da ɗan siyasar na kowane ɓangare da 'yan farar hula, 'yan kasuwa ne, ɗaliban makaranta ne, wane ne da wane ne, maza da mata. A sai an haɗa kai, ta ce sai ya zamanto al'ummar ƙasar Nijar mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Ƙwarai kau, wani cece ku ce na ba gara ba sabai batun wannan zance can kayi wannan, a'a, a haɗa kai inisanu. Ƙwarai kau, mu zama uwa ɗaya uba ɗaya. Ka gani da yadda Allah, in dai ana son a cimma nasara akan wannan al'amarin na hare-hare 'yan ta'adda na ba gara ba sabai a cikin waɗansu sassa na wannan ƙasar, a cewar jaridar. Yayin da a nan haka jaridar L'Independent Police ta ce an gano wata tsohuwar ajiyar makamman yaƙi, kartasai, harsasai, grenade a cikin wata unguwa ta birnin Zandar. Jaridar ta ce ɗaruruwan grenade, kartasai na lugudan wuta da dama ne aka gano a cikin wani gida da ke cikin unguwar Jagindi, Zandar. Jaridar ta ce wani magini ne mai aikin gina ya gano wannan muguwar ajiya a lokacin da ya je aikin gyaran wata makewaya a cikin gidan wata tsohuwar mata wadda ke rayuwa a cikin gidan yau sama da shekaru 30. Ta ce majiyoyi na cewa suna cewa wato waɗannan kartasan da grenade king wai wata tsohuwar ajiya ce tun ta a lokacin Turawan mulkin mallaka, a cewar jaridar Talande Pandan Police. Sharhin jaridun kenan daga nan sashen Hausa na gidan radiyo telebijiyonn Sarauniya. Ni Nuhu Isaka nike muku fatan a wuni lafiya, sai wa a makon gobe idan fa Allah.